Mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mu gayyato muhimman mutane su yi sharhi, su yi fashin baki akan abubuwan da muke tattaunawa. Kada ku manta, wannan shirin ya zo muku ne daga wannan kafafe namu na Al'amin Sokoto TV, Gidanmu Arewa, Jaruman Dambe TV, Yan Mazan Jiya TV da Shamsu Shagon Niga TV. Shiri ne kamar yadda na faɗi kan tattauna, muna yin sharhi akan damben da an ka riga an ka yi da hasashe akan damben da za a yi gaba. Haka zalika, cikin wannan shiri muna maraba da tambayoyinku. Muna godiya kuma da shawarwari da kuma addu'o'i na fatan alkhairi da kuke muna a cikin wannan shiri. Haka zalika muna miƙa godiya ta musamman ga masu tallafa ma shi wannan shiri da aljihunsu, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji Yunusa Sakkwato mai agogon hannu da gilashi, akwai Alhaji Babangida Baka Son Asaba a Bari. Haka zalika wato akwai Alhaji Ali Mai Zinari da Alhaji Ali Hamid, Alhaji Ali Hamid mazauni Dubai. Haka zalika wato akwai Alhaji Ali Koki daga garin Kano da Shamsu Gwammaja, Alhaji Sa'idu Maiduguri, dukansu suna tallafa ma wannan shiri. Mune musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda muka saba, kafin gabatar da wannan shiri muna mika godiya ga ilahirin masu kallo da suka jajirce don ganin cewa sun yi subscribing to tashar Shamsu Shagon Niga TV, wadda cikin iyawa Allah ta kai matsayin da ake so ta kai, kuma fatanmu Allah ya ƙara kawo ci gaba a wannan tasha. Haka zalika, kamar yadda kuka ba da gudunmuwa sosai wajen danna subscribing da kallon tashar a Shamsu Shagon Niga TV, so muna kira ga duk wasu subscribers namun ku juya ku karkata ku danna mana subscribing, ku kalli tashar Matasan Dambe TV, wadda take ita ma channel ne na YouTube, domin jin daɗinku da nishaɗinku. Masu buƙatar waƙoƙi tsoffi na dambe ko na gargajiya, tun daga ɗan ana ce zuwa ƙasa, na rambaɗa zuwa ƙasa, to duka muna da su. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Kamar yadda nace, muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, matashin mai sharhi akan wato damben gargajiya, haka zalika tsohon dan wasan damben Jamus da Kudu wanda Gurmaɗa suka sa shi ritaya, musamman Shagon Altinin Raha na Tarasa wanda ya sa shi ritaya a gidan damben Dan Zuru da ke Mami Sakkwato. Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuma kowa yana cikin goshin lafiya.
Shamsu, abubuwa da dama sun faru a harkar damben gargajiya Najeriya, musamman ta ko ina fa.
ina ya
To ta ina za mu fara yau? Kamata in baka dama ka ɗauko inda ka ga ya kamata mu fara.
Ina so ne mu fara gaskiya daga Sokoto, saboda akwai wasu bayi, wasu 'yan dambe wayanda gaskiya a Sokoton sun cancanci a kira su a jinjina musu. To musamman dai Garkuwar Kurma.
Na ɓangaren Gurma da kenan.
Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. To insha Allah.
To menene Garkuwar Kurma ya yi misali wanda har yau kace a buɗe wannan shiri da shi a jinjina mishi?
To kayan ce komi, Alamin Sokoto.
Na'am.
Abinda ni zan magana nan shine
Na'am.
Kana ma ya samu sake shiri.
To.
Garkuwar Kurma ya ɗaga uban shi.
Ya yi ɗaga uba ne shi Garkuwar Kurma?
Wallahi ya ɗaga uban shi.
La ilaha illallah. To me dalili?
Abin da ya sa ka ji na gaya ma haka shine, yayin da 'yan dambe da yawa, zan faɗi da babban murya kuma babu ban tunanin cewa akwai wanda ya sai challenge ɗina kan haka. Yayin da 'yan dambe da yawa suka tsere suka bar Sokoto, dalilin ganin cewa Alasan Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda yana Sokoto, kowa ya wace, wani wanda aka dibi ai shi ke yin wani abun, gaba ɗaya kowa ya watse ya tsere. Ya daga Garkuwar Kurma shi kuma bai tsere ba, yana nan cikin gidan. A cikin satin nan, turan cewa bari mu ɗauki sati 2, Garkuwar Kurma insha Allahu ya yi dambe 15. Garkuwar Kurma insha Allahu ya yi kisa 10 ko 12 ne.
Sati 2 zuwa yanzu da suke ciki.
Eh, har na can baya nake magana, sati 2 ɗin da sun kauce.
Zuwa yau.
Misali zan ma magana daga final na farko.
Zuwa yau ya fi sati 2. Sati 3 zan ce kenan dai.
Ya yi kisa da sun ka kai
10 insha Allah.
Kisa 10. To ai abun ga alisahe yake.
Na'am, zai
za mu duba akan kisa 10 nan, saboda komi an ce ka yi shi da hujja.
Da hujja, eh, sosai.
Kisan nan 10 dawa dawa ya kashe?
To, kayan aikomi na san yawa Musa uku.
Yawa Musa kisa uku.
Yawwa, a rana ɗaya ya bige Bahagon Sha'aiki, ya bige Dogon Mamman.
Kisa biyar kenan.
Ko wanda akwai.
To kusan su ne kashe-kashen da ya yi kwara biyar ɗin nan tun da ya dawo shekaru, wato sati ne 3. Ya kashe Bahagon Chale.
Ya buge Bahagon Chale.
To sai wa kenan?
Lalle ina ta tunani ne din na san tabbas tabbas.
A ɓangaren kudu bai kashe kowa ba.
Suna a kaina, amma ka san abubuwan sai a hankali.
To bari mu duba, to bari mu duba wayanda kenan Jamus misali, kila za a tuna maka kila wayanda bai yi dambe da Dogon Shashshaf ba, bai buge Dogon Musa ba, bai buge Autan Musa ba, bai yi dambe da wato mai sunan yaron nan Shagon Jawaya. Kusan in ce dai kisan shiddan nan kawo yanzu dai su ne muke iya tunawa. To ko akan su mun ka tsaya ai yayi jarumta.
Alhamdulillah, ko akan su muka
Tunda wani yakan zo ma ya ɗaga bai kashe kowa ba.
Eh, sosai.
Wannan gaskiya
wanda ga ko kuma cikin gidan nan, daga buɗe zuwa gidan nan zuwa yau, gaskiya ya buge mazan da ba so Autan Balangada misali, zan kawo ma Shagon Kosi Layi, zan kawo ma Autan Kudawa, zan kawo ma Shagon Haru, zan kawo ma kai ga sunan dai.
To dan ya kashe Ahmad Makera ƙoƙari yayi. Tsakaninka da Allah, kisan da yawa Ahmad Makera, Shagon Haru yayi ƙoƙari. Ai yanzu Shagon Haro ma ma bai yi.
babu Babu ruwana ne. Ya kashe da Albata Isaka.
Ya kashe Albata Isaka.
To ya kashe Dogon Shegen Mota.
Ya kashe Dogon Shegen Mota, wannan gaskiya ne.
Na'am, to insha Allah.
Ya kashe Abun Inda.
Ya kashe Abun Inda sosai.
Ya kashe Bahagon Maganda. Wato
Ya halaka Bahagon Maganda sosai. Ya bige Bahagon Shagon Shago.
Ya kashe Bahagon Shagon Shago.
Sosai.
Gaskiya ya yi Ya kashe Autan Kudawa kuma.
gaskiya idan dai Ya bige Autan Kudawa. Ya bige wannan na Bahagon Biyu, kisa biyu.
Gaskiya ya kashe Ya kashe Dan Baba ne na Lokobi.
Ya kashe Dan Baba ne, ya kashe Shagon Modi.
Ya kashe Shagon Modi.
Kai ba ce Garko Kurma idan za a zo a zauna fa yanzu daga buɗe gidan nan, yana daga cikin wanda in baka ce na ɗaya ne ba, insha Allah zai da shigo.
Wannan gaskiya ne.
Jinjinawa ta biyu ita ce Garko Kurma ya yi abin da gaba ɗaya Gurmaɗa kaf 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 Gurmaɗa babu wanda ya shi sati ɗaya da ya wuce. Kai ba Gurmaɗa ba ma, Najeriya babu wanda ya yi. A jere kwana 3 ya yi dambe da Alasan.
Babu kisa.
Babu kisa.
Ya yi da ai
Ya yi da ai kullum, babu kisa. Jiya ya yi da Junior Ramadan, babu kisa.
Shi bai kashe su ba, su ma ba su kashe ba.
Duk Najeriya kaf Waye zai iya waɗannan duk damben kwana 3 jere?
Jere da juna, gaskiya wannan
Da manyan 'yan dambe waɗanda su 'yan dambe ne waɗanda Jamus ke ji da su a halin yanzu.
Har da naira miliyan 2 ma an ka samu su ga wanda ya buge su su duka.
To ka gani.
To kaga sun kai matsayin da in yayi wasa, to babban abin ma ƙarin jinjina a can shine kullum yaron nan dambe yake.
Kullum dambe yake.
Hatta kai Jamus ma da kansu har sun ga abin da ya yi sun yaba mishi, abin da ma ban taba gani ga ƙungiyar adawa ba.
Tabbas.
Sai nan Sakwato a ce babban supporter kuma babban mai gidan jama'a ya ɗauki kuɗi har naira 20,000 ya ce a bashi saboda ya jinjina mai akan abin da ya yi.
Ai jiya bayan sun kammala damben za ka ga na kira shi. Na ce mai ka ci gaba, na ce mai ka ci gaba da lamari haka. Shi ita sana'a a girmama ta kake. Na ce mai insha Allahu idan kana haka, faɗuwa dan dambe da ma faɗuwa ka fito ma, idan dai ka ci gaba da haka babu tsoro. Ban ji Tambola ya ce zo kai dambe ka tsaya shawarwari ba.
Gaskiya ne.
Na ce mai insha Allahu ina da yaƙinin cewa manyan Gurma da za su yi ma taimakon da lokacin da za a ce ka aje dambe, bi iznillahi kana da jarin da za ka tsayu har ƙarshen rayuwa.
Dalilin haka ma an yi mai alkawarin ajo na musamman saboda ƙoƙarin shi.
Kuma ya min godiya. Ajo. Sosai. Sosai, inda shi Tambola ya tabbatar da ko mutane ba su baka 500,000 ba, To ni ina roƙon ma Gurma da insha Allah idan Tambola ya bashi 500, Gurma da ku bashi naira miliyan 1 ku kuma ɓangaren ku.
zai ba shi naira dubu ɗari su ma su ba shi ɗari biyar. To tun da kaga akwai su alhajin kowa da kowa da sauransu duka suna ganin abin da shi wannan yaron kuma abin ma ya yi ma Alasan kara babba.
su Alhaji ya kashi alkali duk suna kallo. Ba kaɗan ba.
Kusan in ce lokacin da duk kowa da mi sauran 'yan Gurma da duk da wasu su wayanda sun ka tai akwai dalilai sun ka wace, shi ya tsaya ya karrama, wato Alasan ya tsaya a wurin ajin shi, kusan kama shine babban dan dambe.
kaɗan ba. Aminu, Ni na gaya ma, wani lokaci ni in akwai magana da baki na ban boyonta. Akwai waɗanda suka tsere za ka yi magana. Autan na Aisha tsere ma Alasan ya yi. Bayan kwana 3 an zo yana cewa bai dambe da Alasan. Eh, bai dambe da kowa sai Alasan. Aka ce to an gama magana, kawai gobe da Alasan za a yi.
Gaskiya ne.
Ko da sai ta waye ga autan na Aisha ya tsere.
Ya hau
An zo kawai sai Tambuwal ya kira Garkuwar Kurma ya ce zo ku yi dambe. Garkuwar Kurma kala bai ce ba. Sannan wata babbar jinjinawa, damben nan da Garkuwar Kurma ya kwara ukuwa, babu damben kuɗi ko ɗaya ciki.
Babu na kuɗi.
Damben kasuwa ne.
Don na kasuwa na shi kai.
Dogon Kyallu, in za ka tuna, ya zo ranar.
Ba to. Ina jin ka.
Aka sa mai dambe da shi da Alasa cewa gobe za ku yi dambe. To yana tunanin Dogon Kyallu bai kwana garin nan ba je.
Mara baya wuce gaskiya.
To ka gani.
Shamsu, bari mu duba A bancin shi Garkuwar Kurma, akwai ɗan damben da nake so mu yi magana ko da sama sama ne kafin mu wuce ga magana ta gaba.
Na'am.
Don za mu je Kano mu yi sharhi akan abin da Zazu na Ɗan Ali ke yi yanzu. Wanda ya daɗe bai dawo yana sai yanzu ya dawo, kuma ga wasu abubuwa da muka gani ya fara yi.
Wasa ba sosai, sosai, sosai.
Shamsu, mu duba Shagon Ɗan Ashibi, yana ɗaya daga cikin matasan Gurmaɗa da kowa ke yabawa, yake son ya gani a gidan dambensa. Amma a Sakkwato, Shagon Ɗan Ashibi idan ya tuɓe yau, gobe ba zai tuɓe ba. Yanzu yakan yi kwana 3 bai tuɓe ba. Ku kuna da kusanci da ƙungiya da 'yan wasan tunda
A'a, yanzu ka daina magana kwana 3, ai yanzu ya kai sati 1 bai tube ba da ni.
Me ne matsalar Shagon Ɗan Ashibi? Duk mutane suna kiran musu tambaye mu.
Ni ma an yi ta tambaya ta, an yi ta tambaya ta, an yi ta tambaya ta.
Menene matsalar Shagon Ɗan Ashibi?
A zahirin abin da sani ni dai kai tsaye a matsayin yana cikin ƙungiya cewa Shagon Ɗan Ashibi bayan da ke hannun shi bai ke ciwo. Wanda ni kuma yana gaya ma. To ya ƙoƙari shi ya tsaya. Ya kawo uzurin rashin lahiya. Amma dai ogan ɓoye ne.
Ah, kana nufin wai gaba ɗaya shi Shagon Ɗan Ashibi ya warke dai yanzu dambe ne?
Abin da ya sa ka gane. Na ga an tara shi maraba, Alasan bai samu abokin nan ba, ya zo ya ce mai ya aboki na mu je bai a ina. Allah ta la nan ba ya kare. To kuma ko nan garin na ga an haɗa. Kamar zai kama a wannan da kuma abin bai yi ba. To gaskiya ni abin da ce gaskiya ga yadda yake, ni na tunanin cewa daga shigowar shi yana daga cikin 'yan damben da za su dambe da Alasan, saboda ni kafin yanzu daidai gwargwado wannan ba Allah ya yi dambace dambace. Sannan kuma babban wani ƙarin bala'i ya sake saukowa wanda na san dole dole zai sake riƙe ta Shagon da Ashibi, shi ne ba ga Autan Mamman.
Ba Hagon Autan Mamman, gaskiya ne.
Na'am.
Ya
To gaskiya wannan shine ni dai bayanin zan ma kenan.
To, Shamsu, ba mu barin Sakkwato mu tahi sai mun dire da ɓangaren Jamus su kuma. Akwai matasa waɗanda duniya bata san su ba. Ga su sun zo sun cika ɓangaren Jamus, ko wata taho ba shi dambe su kai. Musamman mu duba Dogon Shashaf. Ana mishi kallon ƙaramin ɗan dambe ne da 'yan ƙananan 'yan dambe yake dambe. Bayan ya buge Bahagon Umaru, ya je an sace kayan damben shi, ya koma gida. Ya dawo yanzu.
Ya buge Bahagon Umaru, ya buge Dogon Bahagon Mai Takwasara.
Eh, Dogon Carki ai ya sake dawowa wurin ku, ko ba na ku bane ba?
A ba mu so to.
To wallahi ya sake da A magana guda, ya sake dawowa Jamus, ra'ayin shi ne ai, baka isa ka cire shi ba.
Na rantsi da a'a babba. A ba maganar ra'ayi, wallahi ya zama ne can.
Ai ba irin wancan bane da wani mai kana to ya cire kawai ba kai laifi komi ba.
To ni dai ba magana ta ce ba.
Abinda nake so- To saurara ka ji.
A ba musu, wallahi ba musu.
A'a.
Ya zama shi can.
Yana da ya yi dambe da Dogon Bahagon Zayanu Argungu babu a birnin Kebbi, dambe mai kayatarwa babu kisa. Saboda haka ya gyara wasa ta kila ku yi hankuri ku yi accommodating nashi. Amma mai magana da Dogon Shashaf, ya dawo, kowa kamawa dambe shi kai. Duk wanda an ka hada shi da shi yana ci cewa yake zai yi.
Na'am, sosai.
Ya buge Shagon Buda, ya buge Abba Shagon Bahagon Alika Oji.
Wanda shi ba Shagon Bahagon Alkawaji ni ban taba magana mai irin wannan kisa ba.
Dogon Shashaf muna iya sa shi layin manyan yan dambe yanzu ko kuma har yanzu matashi ne?
A babba ne. Babba ne, babba ne. Kuma ni ina cewa duk wani ɗan dambe Najeriya da ke ji da kanshi cewa shi ɗan dambe ne, ba na tsoron Dogon Shashaf gare shi, saboda na san abin da na yi makayana. Na san waye, na san abin da ke gabina.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
Shi Dogon Shashaf yanzu ka yarda da da wa hake gurin kaga ta ya je ya kama Shagon na Ashibi bai bashi dambe.
So Bai bashi dambe ba.
Ya kama Autan na Aisha bai Ya kama na Aisha bai bashi dambe ba.
Bai bashi dambe ba.
Ya kama Garkuwar Kurma. To yau akwai alamun cewa cikin biyu ukun nan na Aisha, Garkuwar Kurma ko kuma bisu wannan wanda na faɗi, Shagon Ɗan Ashibi, kila guda ya bashi dambe, kasancewar su Junior Ramadan su ayi kullun duka suna yi da Garkuwar Kurma kullun kullun, ya kamata su canza.
To abin da ya kamata gaskiya ni nake tunani a nan shine a bar Garkuwar Kurma ya huta da yau.
Kana tunanin za ta haɗa?
Gaskiya wannan yaron ya yi yaƙin da Ba kowa ke iya yin shi ba yanzu. Ba zan ce bai iya yi ba. Amma me, gaskiya ni idan da a ce ni ne, zan ci Garkuwar Kurma huta yau. Bari sai gobe ka hito in sama dambe na kuɗi ko
Da yake shi a yi kullum ba za a yi mamakin abin da yake ba, shi ma tun da ya taho kullum sai ya yi.
Ai Alasan na ce ma, kaga kana ji, Alasan na ce ma, ai kullum nake son faɗi. Kai haƙuri.
Na'am.
Ai kullum yana shigowa, ranar da ya zo ya dambe da na Aisha. Na Aisha ƙarfi ne da shi yadda ka san wani bijimin doki.
Wannan gaskiya ne.
Wannan mutane kuma suna gani a wai kamar tsohon ɗan dambe, amma an mugun mugun ƙarfi ke gare shi. Wanda wannan na ji shi haka bakin shi ai kullum. Ai kullum ya bige shi. Ai kullum ya zo ya dambe da shi Garkuwar Kurma ɗin.
Garkuwar Eh, ya sake yi da kuma na Aisha
Kuma ya sake yi da na Aisha jiya. To shi wannan idan ma haddance ya yi dambe, ai duk abin da ake ma ai yayi, saboda kuma sunan shi ma ka duba, ai kullun din.
Gaskiya ne.
Wanda Tambuwal je na je ya wata magana cewa lalle lalle ya yarda shi yanzu ya ba da gari ga ɗan Liti.
Ai kullun ne.
Saboda me? Saboda wannan renon ɗan Liti ne, ya ga ya shigo kwana 3 kullum sai ya babban dambe.
Eh, kuma ya ɗan zo latti har sun ɗan yi rigima, amma ko da ya shigo ya isko ya kama
sun ɗan samu matsala jiya. Kuma still ko da ya zo, still ko da ya zo kuma gashi, ko da ya zo ya ga ya kama dambe kuma ya dambe, ya yabe shi yadda kowa ke tsammani. To wayannan guda biyun gaskiya ina son akwai matasan yan dambe da nake son su yi kwaikwayo da su. Amma Dogon Shashshaf, Dogon Shashshaf, ni ina gaya mu kowane ɗan dambe, duk wanda ke ji da kai ne ya kai ɗan dambe, yana ganin ya kai, bismillah, ga Dogon Shashshaf na ya zo, gashi su ya zo su yi. Ba ina magana wani ne ya zo yana ta faɗin waye wannan yaron ba, a'a. Idan kai kana ji da gwaninka ko kana ji da wani abu, ka zo, gashi ga Dogon Shashshaf.
Akwai kiraye-kiraye daga manya-manyan supporters na Jamus cewa Shashshaf tsohon ɗan damben Gurmaɗa ne. To bai kamata a danganta ɗan damben su da tsohon ɗan damben Gurmaɗa ba. Ku sani Shashshaf ɗin nan
Ba bai yi Gurmaɗa ba fa gaba ɗai.
Dogon Shashshaf ba ɗan Gurmaɗa ne.
Ba ɗan Gurmaɗa ne ba gaba ɗaya, bai yi Gurmaɗa ba.
Yayan shi shine Shagon Shashshaf.
Yawwa.
To dangane da kiraye ki, bari in sauka.
Sannan kuma ɗan Jamus ne don ɗan ƙauyen Tambuwal ne.
Bari in sauka shansu. Mutane suna ta cewa don Allah idan da hali, akwai wanda ya kira yake cewa da Allah a mai da yaron nan ya koma Garkuwa Alasan maimakon Dogon Shashshaf, saboda a hutar da mutane da wannan tambaye-tambaye. Amma
Wanda kuma wani kan yi suna da wani.
Wani yana yin suna da wani.
Ƙarin ɗaukaka.
To saboda haka mu dai abin da za mu ce a nan shine zaɓi yana ga yaro.
To ni gaskiya yana goyon bayan haka.
Ya koma Garkuwa Alasan.
Eh, ai in dai ba Garkuwar Shagon ni ga zan ce ba. To babu wata magana illa kawai je Dogon Alasan.
To kai fa ba wani tarihi da zaka aje don ɗaya ka bata ma yaro suna fi sabilillah, ba ka buge kowa ba ka tauka ce Bai zama Garkuwar Shagon Niga.
a ni na wuce ka ce min haka nan. A wallahi A'a, ban ce ya zama ba. Ya zama Garkuwar Alasan saboda mi? Saboda Alasan yau tasirin da ke gare shi, matsayin shi na ɗan dambe.
Dalilin suna Alasan wannan zai iya cirawa kake gani.
Na ɗaya. Na ɗaya wanda babu ɗan dambe a yau wanda ke buga dambe wanda ya kai Alasan, wanda na ji wannan jiya a wurin tattaunawa ga bakin shi kan shi Tambuwal.
To Shamsu-
Da haka ba Shagwani riga kawai ke wannan magana ba.
Akwai magana guda biyu waɗanda duk wadda mun ka ɗauka kamar tana da tsawo. Dangane da abin da shi Tambola ya ce na abin da Alasan ya yi alwashi cewa zai dawo Sokoto ya yi dambe, duk wanda ke iyawa ya dawo. So amma magana da ta biyo baya ga bakin shi Tambol din shine ya samu dambe da mutum takwas a kan kuɗi naira miliyan 2.
Ina kamar mutum shidda ne shi Alasan din ma shi ya ce mai ƙara ma in za ka ƙara.
Mutum shidda, shi ya nemi a ƙara mai biyu. A ƙara mai biyu su zama takwas.
Sosai.
To Shamsu, in ka duba wannan magana, idan za mu yi sharhi akan 'yan damben da kuma abin da muke ganin zai iya faruwa ga kowane dambe.
Ba ƙananan mintoci ba ne.
Kenan mu bashi sai gobe mu tsallaka mu je Kano.
A'a.
Mu je Kano.
Mu je Kano?
Mu je Kano yanzu.
Ba matsala.
Kano ta Dabo tumbin giwa.
Jalla
Jalla babban Hausa, yaro ko da mi ka zo an fika.
Na'am.
Ƙaramar jami'ar dambe ko kaya da yanzu ka bi layi.
Babu ruwa.
Da amshin shatar ɗan Liti. To bari mu
Babban nan babban jami'a ce wallahi.
To bari mu duba abin da ke faruwa a jami'ar dambe. An yi wasu abubuwa guda biyu jiya waɗanda sun kaka ɗan ja hankali na, Malam Shamsu, musamman damben da Zazu ya dawo. Zazu na ɗan Ali ya yi jinya ta haɓa.
Karewa haɓa.
Wadda babban mabuga ce ga ɗan dambe, a ce ma ko da rauni ka samu ka dawo ana burin gumurin ana ganin kamar za ka rinka faɗuwa.
Sosai. Kuma ko kai in ka dawo din kana nan za ka ga wasu cikin tsoro suke dambe.
Cikin tsoro, amma shi ya murje idanu ne, ya cire tsoron komi, ya dawo dambe. Kuma da ya dawo sai ya dawo da Autan Mamman. Mu fara magana a wannan wurin, mashawarta ne sun ba shi shawara ƙwarai, ko kuma kana ganin Turin keken ɗan koyo ne an kai mai.
Wato ni na faɗi wannan maganan wadda ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da mahi yawan lokuta idan na ba da shawara ko kuma na yi wani hange ko hasashe, sai in ga ya zo ya tabbata. Kafin a yi damben nan na ce Zazu masheƙi ka kamo. Ake min tambaya wa hake ganin zai buge wani, na ce, na yi dariya, na ce masheƙi, masheƙi, masheƙi. Wannan mutane da yawa sun fahimci abin da nake nufi. Bayan damben aka zo aka bige shi. Da aka zo aka tambaye ni, sai nake cewa to Zazu wa hauka yayi. Yanzu kai da ka je kai injury ka dawo, sai ka rasa wanda zaka fara dambe da shi, ka dawo injury. Ai ba magana baka da zuciya ba, zuciya yaƙi gare ka ta bayyana, ba wanda ya sai ci kuma kala. Dole dole mutum ya ƙyale ka. Amma ka ce ka rasa wanda zaka yi dambe da shi sai irin Autan Mamman. Ina son mutane su sani da dama, ranar akwai shirin da muka yi inda nake bayanin Autan Dan Manza ya fi kowa ya dambe. Shi wannan ga wanda ya san dambe ya san da magana da nake, ba dan bushin leda ba. Amma Autan Mamman lalle lalle idan ka cire shi, Autan Dan Banza dole sai ƙasashe na biyu. Ya san mabuga, sannan Autan Mamman ya san Zazu, kuma ya san alwashin da Zazu ya cika yi akan shi.
Wannan gaskiya ne.
To Autan Mamman kuma bai rena dan dambe.
Bai rena yaro.
To bayan an yi dambe an bige shi, Aminu, abin da nake jin daɗi nake ma Allah godiya shine. Sai nake cewa irin haka tun da ya je juri ya dawo, bai kamata a ce yana dawowa ya zo ya fara dambe da Autan Mamman ba. Ya kamata akwai waɗanda an irin na ƙasa waɗanda can daɗin da abokan damben shi ne, wanda ya dawo ta ɓangaren su kaɗan kaɗan fitness ɗin shi idan ya dawo har ya zo sai ya zo su yi da Autan Mamman ɗin. Alhamdulillahi, kamar Zazu ya ji magana ta. Sai bai sake jan Autan Mamman ba da duk wani nan makamancin Autan Mamman. Idan na ce makamancin Autan Mamman shine ina magana kamar yanzu Zazu ya dawo dambe, kawai sai ya zo ya ja Dogon Dogo ya ce da shi zai dambe.
Gaskiya ne.
Ko ya ja Bahagon Alkansila.
Gaskiya ne.
To a ko irin su Dogon Isa ɗin nan. To amma me, akwai abokanan damben shi, saboda idan aka daga dawowar ka yanzu aka sake ma rauni, Dogon Dogo ko Autan Mamman ko wani cikin su zai iya ma dukan ko irin su Alasan, su Jiniyo. To ba irin su kake dawowa kace zaka jaraba da su ba. Ka fara da wasu wayanda ka san darajar su ga dambe a yanzu, ƙarfin su a dambe bai ira kai wayannan ba, wanda in kana yi da su duk wani fitin ɗinka zai dawo. Kuma Allah ya sa kamar Zazu ya ji magana ta haka, kuma sai gashi ta bayyana, alhamdulillah.
To amma shawarar kuma da ya ɗauka kuma yanzu ya sake aje ta. Jiya ya lalaba shagon Audun Tunga. An haɗa dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Damben bai yiwu ba saboda shi Autan Mamman ɗin yana da rauni ga hannun shi na duka.
Na'am, sosai, na ga wannan abu.
To kawai sai aka shelanta cewa wa zai yi dambe da Garkuwar Cindo, ga kuɗin nan ga hannu. Ali Dan Tuwa ya taso shansu. A kusan da 'yan dambe da dama sun taso. Duka sun nuna za su yi. Garkuwar Cindo ko kallo ba su ishe shi ba. Amma da tsallakowa Zazu ya ce mai daidai ne, mu je wasa. Me yasa Garkuwar Cindo ya ƙyale su Ali Dan Tuwa da sauran waɗannan duk 'yan damben ya kaga ya zaɓi Zazu?
To ina so ka san wani abu kwara ɗaya. Darajar Garkuwar Cindo ta wuce gaskiya irin Dan Tuwa ya tuwa ce shi darajar Garkuwar Cindo dambe. Ta ya wuce nan. Amma me da Zazu ya su ya san kowa ya Zazu. Kamar yadda na sha faɗi, Garkuwar Cindo ga dambe ba matsoraci ne ba.
Gaskiya ne.
Bayan Zazu ya bige shi, daga baya ne ya rama shi kuma ga Zazu, wanda ka san na akwai shi da nace ma shi yana da wannan zuciyar.
Gaskiya ne.
Wanda nace ma lalle a shekara 20 ma ba taɓa nan dambe, inda gurma da ne ba su taɓa yin irin yadda yake ba.
10 ko 20 shin?
A 20 nace zuwa 15.
Ta.
Insha Allah.
Ta.
Wanda akwai wasu dalilai na bara wanda sun gamsar ba su gamsar ba dai ne su ne dalilin na bara.
Ta.
Garin Zazu ya zo. To abu biyu ne gaskiya. Shi dai Garkuwar Cindo gaskiya ya san Zazu bai kai zafin can da inda aka zo ba. Sannan kuma a matsayi ne na Garkuwar Cindo, yau a ce a'a ya ba Dan Tuwa dambe, Dan Tuwa ya zo ya bige shi. To wani kariyar daraja ne gare shi. Amma idan Zazu ya bige shi yau, ba za a yi mamaki ba, ai ya saba bige shi. Ka fahimce ni? Shi Garkuwar Cindo zai dibi da wannan, kuma ta ɓangaren sauƙi yana ganin wannan daga injury yake, zai dan samu sauƙi ta ɓangaren shi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne gaskiya ne.
Har da shagon babba ma ya zo shi ma ya taya. Wadda shi Madiba Ali Dan Tuwa duk lokacin da aka yi magana yan ya zo fa Kano ya yi wasanni fa.
Kuma na ga ya kashe kashe, ina ga har da shagon kowa da kowa nan ya buge nan wurin.
Eh, sosai.
So ba ka ganin cewa daraja Ali Dan Tuwa yanzu dambe ne ya kai ya dambe da Garkuwar Cindo?
A ai ka san ɗazu magana nake ma, ba ce ma nake bai da ƙari. Maganar da ne ma shi Garkuwar Cindon. Yanzu idan ɗan Tuwa ya zo ya bige shi, abin sai ya zama mai abin kunya da kariyar zuciya.
A wannan turmi
bisa ga Zazu. Idan Zazu ya bige shi, dama Zazu ya taɓa bige shi.
A wannan turmi guda da sun kai da Zazu, ya kai rating din performance na Zazu?
Ya yi abin da gaskiya ba kowa ke yi ba.
Menene?
Gaskiya na jinjina ma Zazu. Kuma kudawa su sani, kwanan baya ana cewa ba dan to gaskiya dan damben kudu ya dawo.
Shi Zazu?
Eh, saboda nasu ga yayi dambe har da Bahagon 'Yan Sanda.
Gaskiya ne.
Dan nan ya zo yawa Shagon Auren Tungawa wata ɓannan mota.
Ai shine nake so mu yi magana. Shi damben shi da Shagon Audun Tunga, ka sa ran haka za ta faru?
Ya ban sa ba gaskiya.
Me yasa?
Saboda na gaya ma wanda ya dawo da injury, na ma ya sa ran a ci dodoro za su yi. Wanda ya dawo daga injury irin wannan, kuma Shagon Auren Tunga shi ka san in ya taso kamar hadari yake.
Gaskiya ne.
Ya zo ne. Zazu yana da zafi, amma ya dawo daga injury. Na ga yanayin dan ba yanayi da mutane, sannan kuma ban ga ya bige wani ba. Kamar misali Bahagon Shagon 'Yan Sanda, ban ga ya bige Bahagon Shagon 'Yan Sanda ba. Ba zai saurin cewa ai zai kike Shagon Auren Tunga. Presently Shagon Auren Tunga a gadan gadan ba ne, ai ba za ka haɗa shi da gaskiya yanzu dai za ka haɗa shi da Bahagon 'Yan Sanda ba.
Gaskiya ne.
Saboda Bahagon 'Yan Sanda kamar misali akwai jarabawa da ta zo mai kwanan baya wanda har yanzu ba za ka ce ya dawo hayyacin sa yadda yake ba. To amma Shagon Auren Tunga fa da yana da zafi, wanda kuma shi kan shi a wasu abubuwa nashi za ka ga koyo shi nuna yake kamar shi ai dan dambe ne wanda ba kowa ke iya dambe da shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Shi ai ya kai professionality ɗin da ba kowa ya kai ba.
Gaskiya ne.
Kamar ma zai iya nuna ma wata cewa kamar shi bai ma duk ma an ka faɗi matsala lahine ne ko kuma wani, amma ba wai akai ba a kai a bige shi ne ba.
Idan mun ka duba maganar da Alasan ya yi cikin wannan hira, ya ce, "Ah, me yasa ban kawo Biyun Sama'ila ba?" Yake ganin wai shi da bakin shi yake wai kamar kudu wai gaba ɗaya yanzu babu wanda ya dambin Biyun Sama'ila.
To gaskiya babu shi wai.
Biyun Sama'ila yanzu yana taka wata rawa da za a ce ya fi kowa kudu?
Da sosai sosai. Duk wanda annan in ba Zazu ɗin nan da ya dawo ba, wani waye ma wani namiji da zaka ci gashi?
Ya fi Dogon Sisko?
Ya yi Dogon Sisko.
Biyun Sama'ila yanzu ka ganin
Wallahi ya yi Dogon Sisko. Ah, Dogon Sisko ya zo nan aka haɗa shi da Dogon Shashshaf ɗin nan. Aka riƙe hannu an yi ƙasa an daɗe babu abin da ya faru. Abin zakunya.
Ya fi Fesal? A'a, ka ce eh in eh ne.
Ko kusa ma Fesal ba za ka haɗa shi da shi ba.
Kuma ya fi Fatalwa?
Kayya, la ilaha illallah, ka yi da lalata labari.
Ya fi Bakwai na Mai Maciji?
Ya yi su, ya yi shi.
Ya fi Shagon Kosilai?
Bai yi Shagon Kosilai ba, amma Shagon Kosilai bai Kano.
Ok, kai kana magana a 'yan damben da ke zaune Kano kenan. To
Bai yi, amma dai ni bai yi Shagon Kosilai Sannan kuma shi Shagon su Kosilai ayan magana ta ƙare tunda an sanyo shi ciki wanda shi Alasan still zai da su kuma.
Shamsu, bari mu Gaskiya ne.
Na'am.
To Shamsu, wannan ya tuna min da abin da ya kamata mu yi kafin mu rufe wannan shiri shine yan kallo na kudu da 'yan damben kudu, ku sani cewa ranar Asabar mai zuwa za a yi ma Shagon Kosilaye ajo.
Eh, wannan Asabar ɗin.
Wannan mai zuwa nake so in ce.
Na'am, eh.
Akwai maganganu da ake cewa ba ku da 'yan dambe. Wasu suna musanta haka nan. Ina Dogo Baran Dage? Ina Muslim na Autan Ɗan Digiri?
ɗan Digiri.
Ina kai Zazu? Ina Biyun Sama'ila?
Da na Sha'aban.
Ina Sha'aban? Ina Bakwai?
Kudawa.
Ina Autan Kudawa? To ku sani wannan bukin wallahi naku ne.
Yar Mage hashi.
Ina Yar Mage? A Yar Mage ina da garanti da yadda Allah zai zo.
Ni kenan yana da wannan yaƙini yana Musamman in ya zo yana ganin cewa nan din yana da abokan dambe.
Ina da garanti saboda yaron yana da kara ƙwarai da gaske fiye da yadda ka sa tsammani. Yana da kuma abokan dambe. Eh, za mu aza yaron ka bisa
Wanda insha Allahu ina tunanin akwai damben da kila in aka zo za a yi shi.
Da shi da
Babu matsala in faɗi.
Bahagon Shagon Shagon Bahagon Umaru.
Bahagon Umaru.
To wannan hasashe ne na Shamsu Shagon Niga. Shamsu, gobe idan Allah ya kai mu gadan gadan za mu shiga magana wa'annan 'yan dambe guda takwas da an kawari ma Alasan.
Na'am, sosai.
Za mu dibi, za mu yi fashin baki kwata-kwata. In huɗu mun ka samu mun ka yi lokaci ya ishe mu, to za mu bari sai jibi mu dora.
Na'am.
Amma a taƙaice kafin mu rihe, wai damben nan da kake ganin an haɗa abu ne mai yiwuwa ko kuma kiran kasuwa ne?
Abu ne mai yiwuwa.
Kwalliya kana ganin za ta biya kuɗin sabulu?
Sosai. Ai magana ce ake misali yanzu mafi yawa ga 'yan dambe na ka yi maɗanan dambe adalci, wahala yake ana dukan shi, ka ba shi kuɗi.
Gaskiya ne.
To mai gidan damben Sokoto a shirin da yake da shi yanzu, ban tunanin akwai wani mai gidan damben Najeriya da ya ware kuɗi wanda ni shaida ne, na gani na sani a kame da ɗan dambe da kuma ci gaban wannan al'adar.
Ta. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri na wato sharhin dambe.
Ka a taɓa ko kaɗan. Allah ya taimake mu.
Wanda ya zo muku wato a wannan manya-manyan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa, Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya TV da Shamsu Shagonni ga TV. Muna a yi muku albishir cewa gobe, shirin gobe shiri ne mai ƙayatarwa, saboda haka kowa ya kashe kunne ya saurara ya ji hasashe.
Kuma yana ne da gobe ya kamata a ce shirin namu ya kai minti 35.
Insha Allah wannan kuma technical aspect ne na aikin ne Dan kallo ba shi zai decide abin da za mu yi ba.
Akwai 'yan kallo mutum ya kira ne ya fi so. Na mance Ka saurare ni, na mance ma in ma bayani da tun da zo ka maida musu magana.
To.
Wasu ke kira na suna ce min haka. To na manta ne tun farkon shiri.
To gobe za a ba su ansa. To gobe za a ba su ansa insha Allah.
Allah ya